أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. A ‘yan uwa, kamar yadda wala Allah masu kallo da sauraro da kuma bibiyar wannan shafi namu mai albarka za su gani, an rubuta ɗan tsokaci game da lamarin sojan ruwa Seaman Abbas. Wannan matsala da take faruwa, wanda na san cewa ba a kai ga gaci zuwa ga bincike da kuma gano haƙiƙanin abin da ke faruwa ba, tun daga lokacin da matar wannan soja ta ainihin wato zo wannan gidan talabijin na Brekete Family ta je ta yi bayanin abin da ke faruwa da mijinta. To, akwai ɗan tsokaci ne da nake so na yi akan 'yan matsaloli guda kaɗan haka. Abu na farko dai, a dukkanin labarin da ya zo, ana so a yi bincike domin a tabbatar da gaskiyarsa kafin a yanke hukunci a kansa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: "Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin tusbihu ala ma fa'altum nadimina." Ya ku masu imani, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari, fatabayyanu, to ku yi bincike, saboda kar ku afka wasu mutane da jahilci, daga ƙarshe ku dawo kuna nadamar abin da kuka aikata. Saboda haka, lura da wannan aya da makamantanta, kamar irin su "idza darabtum fil ardi fatabayyanu", idan kuka yi tafiya a doron ƙasa, to ku ainihin wato yi bincike. "Wala taqulu liman alqa ilaykumus salama ko assalama lasta mu'mina", har dai zuwa ƙarshen aya, da dai sauran ayoyi makamanta waɗannan, wanda waɗannan ayoyi kai tsaye nassoshi ne da suke nuna duk abin da za a yi a ainihin wato a yi bincike. Haka lokacin da Annabi Suleiman huda-huda ya kawo masa kan cewa ya je ya ga wata mata, "Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim." Ya zo ya bashi labari duka dai, daga bayan da ya gama bashi labari sai ya ce masa, sananzuru, za mu duba mu gani, a sadaqata am kunta minal kadhibina, shin abin da ka faɗa ɗin nan gaskiya ne ko kuma ƙarya kake? Saboda haka ƙa'ida ce da addini ya kafa cewa duk abin da aka zo maka da shi, wato ka yi bincike kafin ka tabbatar da menene gaskiyarsa. Amma ko ba komai, wannan abin da wannan mata ta zo ta faɗa a cikin wannan bidiyo da kuma wannan hira da aka yi da ita, a ƙashin gaskiya, saboda Allah, ga duk mutumin da yake da imani, yake da tsoron Allah a zuciyarsa, kuma yake da tausayi, wallahi idan ya ji wannan abu dole hankalinsa zai tashi, kuma dole hankalinsa zai motsu, kuma dole tunaninsa zai kaɗa, dole kwakwalwarsa za ta kaɗa ƙwarai da gaske. Saboda ko ba komai, a matsayinsa na ɗan adam, kuma idan ka kalli abin da aka yi ikirarin cewa shi ya ja wannan matsalar, to nan ne ma inda ranka zai ƙara ɓaci. Yasa za ka ga wasu masu tsokaci a kan abun suna kaucewa ma dalilin da ya sa wannan matsalar ta samu wannan soja. Za ka ga yawanci sai a ce wanda suka samu matsala da mai gidan shi, ko kuma wanda suka samu rashin jituwa da mai gidan shi. Babu wata ɓoye-ɓoye, yadda ta faɗa cewa ya je sallah ne, an zo an duba baya nan, a dalilin wannan matsalar ta taso ta zo ta zama haka. Wallahi tallahi, kowa ya ji tsoron Allah. Har kullum sau da yawa idan matsala ta zo da irin wannan yanayi, mu a matsayinmu na musulmi aka samu wani an ci zarafinsa saboda addininsa, sai ka ga ana ƙoƙarin wani kakkaucewa. Ba wani maganar kauce-kauce. Ko da yake abun kunya, ko da yake abun kunya, abun kunya shine yadda matsalar ta faru, wanda ya masa wannan abun shi ma musulmi ne.
Kamar yadda dai bayani yake zuwa, idan har bincike ya tabbata cewa hakan ne, wanda ya masa wannan abun ana ganin shi ma musulmi ne. To kaga daga nan ne zaka gane al'ummar mu wallahi akwai buƙatar mu ji tsoron Allah gaba ɗaya, domin wata fitinar da wata rigimar da wata tashin tashinar da wasu mas'alolin, na rantse da Allah da ya busa min numfashi, mu muke jawo kanmu kuma mu muke aikatawa a tsakankaninmu, a junanmu, muna cutar da junanmu. Ta ya za a yi mutum ya ce ya je sallah amma ba za ka yi masa uzuri ba? Banda wannan, babu abin da ya bayyana a cikin bidiyon nan cewa ya maka na laifi. Iyakacin wannan matsalar ce cewa ya je sallah, amma wannan ta sa aka hukunta shi da wannan irin kalar hukunci. A ko shakka babu, wannan akwai rashin girmama addini da kuma girmama abin da ake yi dangane da wannan matsala ɗin. Abu na gaba, yana da kyau mu zamanto masu adalci a tsakani da Allah. Idan abu ya faru irin wannan, za ka ga sau da yawa ba a cika ɗaukar wani mataki ba. Kuma wallahi tallahi, wannan rashin ɗaukar matakin yana daga cikin abin da yake jawowa wato matsaloli suke faruwa, kowa ya gama ya tafi ba tare da wata matsala ba. Banda wannan kes ɗin, idan ka je kai bincike, za ka samu akwai kyasa-kyasai, wasu ma sun fi wannan muni, na rantse da Allah, amma suna nan wallahi ba ɗauki mataki a kai ba, ba a hukunta wanda suka yi laifin ba, ba kuma a yi musu abin da ya kamata a yi musu ba. Wanda kuma wannan na daga cikin yaɗa ɓarna a doron ƙasa. Ka kulle mutum shekara 6 har ya kai matakin haukacewa, matarsa ta biyo sawu har a kai matakin ta matsa lamba, har sanda aka je aka nema masa lafiya, Allah ya bashi lafiya, sannan da ya warke har an fara ba shi damar fita aiki, sannan aka sake samun labari, aka ƙara kama wannan mutumin, aka je aka garkame shi. Yanzu da bidiyon ya fita, sai gashi da gaggawa ba a je ko ina ba, kamar yadda bayanai suke fitowa cewa har an ba da dama a jiya ainihin wato saki wannan mutumin ya je ya nemi lafiya. Wato ba za a yi dan Allah, dan haƙƙinsa ne a matsayinsa na ɗan Najeriya ba, a'a, sai dan wani dalili daban. To ina ne mai tabbatar muku da cewa wallahi ire-iren waɗannan rashin mutuncin da mutane suke aikatawa yana daga cikin abin da yake jawo matsaloli suke faruwa a cikin al'amuran, kuma suke jawo mana wato al'amura marasa daɗi a tsakankaninmu. Kuma Allah ke jarrabar mu da fitintunu, saboda akwai waɗanda idan aka taɓa haƙƙinsu, billahi allazi la ilaha illa huwa, in kowa zai bari, Allah ba zai bari ba. In kowa zai bari, Allah ba zai bari ba. Allah maɗaukakin sarki yana ɗaukar fansa akan wasu waɗanda aka yi musu rashin mutunci ba tare da su sun je sun nemi haƙƙinsu ba. Allah zai nema musu haƙƙi. Yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce idan abu ya faru irin wannan, to kada a ce za a ainihin wato a yi rashin adalci. Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wato kada kyamar wasu mutane ya hana ku idan matsala ta taso tsakaninku da su ku gagare musu adalci. I'dilu, Allah madaukakin sarki ya ce ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi adalcin nan shi ke kusantar da ku zuwa ga tsoron Allah. Dan haka wannan bawan Allah, wannan soja, babban abin da yake jira shine a yi masa adalci. Idan har wannan labari ya tabbata, idan har wannan abin da mata ta faɗa a kansa, mijinta, cewa wannan abin ya faru, wallahi tallahi haƙƙi ne akan waɗanda duk wannan abin ya shafa su binciko wanda suka yi wannan abun, su kuma zaƙulo su, sannan kuma a je a ainihin wato hukunta su. Saboda wallahi rashin ɗaukar wannan mataki na hukunta su, to wannan shi zai sa a ainihin wato ci gaba da ire-iren waɗannan abubuwa. Kuma wallahi muna kira ga su shugabanni da jami'an tsaro da kuma waɗanda suke makamantansu da su ji tsoron Allah, su ƙara bincikawa. Wallahi tallahi ba za ka rasa kyasa-kyasai irin wannan burjik a gidajen soja, a gidajen immigration, a gidajen custom, a gidajen 'yan sanda da sauran wasu wato security agencies da wasu gurare waɗanda suke na harkar su kai, hatta ma'aikatu, Ministry of Education, Ministry of Finance, Ministry of Agric, Ministry of kaza, Za ka je ka samu akwai matsaloli na ƙananan ma'aikata ire-iren waɗannan da makamantansu wanda ana danne musu haƙƙi. Banda maganar haƙƙoƙin waɗanda suke da alaƙa da ainihin wato al'amura na sun cancanci promotion a ƙi musu, sun cancanci posting a ƙi musu, sun cancanci allowances a ƙi musu. Sau nawa za ka ga sojojin nan sun fito suna bore ko kuma suna bayani a social media cewa daga cikin abin da yake jawowa suke yin wasu abubuwa marasa daɗi shine akwai haƙoƙinsu da allowances ɗinsu da aka riƙe aka hana su, wanda wannan ya sa ga abin da ya kamata su yi wani lokaci sai kaga sun ƙi. Wani abun kuma da suke waɗanda suke na rashin kirki da rashin kyautatawa, wannan abun na rashin ba su haƙoƙinsu yake jawowa irin wannan. Sau nawa ana zargin kwashe dukiyoyi na waɗannan ƙananan ma'aikata, ba magana ta abin da ya shafi kulle mutum ko ɗaure shi ba tare da haƙƙi ba da dai sauransu. Saboda haka muna tsokaci kuma muna kira, bayan bincike ya tabbatar da wannan abu ya faru, to muna roƙon hukuma da ta ji tsoron Allah, musamman gidan soja, a ɗauki mataki akan wannan abun saboda tare kada a ci gaba da ciwo wasu mutunci da ciwo wasu zarafi akan wasu abubuwan da suke na da haƙƙi akan a bi musu, ya zamanto ba a bi musu ba. Sannan tsokaci na gaba, wallahi ka sani duk yadda kai zalunci, to ka sani wata ran Allah maɗaukakin sarki wallahi sai ya bankaɗa shi. Yanzu kaga wannan matsalar shekara 6 yanzu, yanzu yau gashi nan duk social media idan ka hau babu abin da ake tattaunawa sai wannan. Wanda wala Allah wanda ya wannan abun in har ya tabbata yayi, to yana nan yana ga ya ci bulus, yayi abin da ya ga dama ya wuce. To yanzu gashi Allah ya bankaɗo abun yadda ka san jiya aka yi wannan abun. Domin wallahi da na tsaya ina kallon bidiyon matan nan, na rantse da Allah na ɗauka wannan abun bai wuce sati 2 ko wata 2 ko wata 3 ko wata 5 da yi ba. Sanda ta ambaci shekara 6 sannan na fahimci ashe ma tsohon kes ne ko tsohuwar matsala ce. To don haka azzalumi duk inda ya zalunci tun daga nan duniya, wallahi tallahi Allah yake kama shi. Manya a duk ma'aikatu, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Duk ma'aikatu, ba mun ce gidan soja ko gidan 'yan sanda ko gidan immigration, a'a, duk ma'aikatu gaba ɗaya, wallahi ku ji tsoron Allah. Ka sani in ba ta fashe a nan ba, wallahi za ta fashe a lahira. A inda in ta fashe wallahi babu mai ɗinke ma ita. Gara yanzu wala Allah tunda iyalansa suna da rai, shi yana da rai, ‘ya'yansa suna da rai, wala Allah idan an nemi yafiyarsa akan wasu abubuwan da ya ga zai iya yafewa ya yafe. Amma wallahi ka sani akwai kisa-kisai da ire-iren waɗannan al'amura da suna nan a binne, ba wanda ya san su. An zalunci wasu suna can sun rasa wanda zai taimake su, suna ta gaya wa Allah. Allah kuma yana cewa amman yudhibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Allah yana nan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda ka zalunce shi ko wanda aka zalunta, fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijabun, domin wannan addu'ar ba ta da wani hijabi tsakaninta da Ubangiji. Wa ya sani ko addu'o'in matar wannan mutumin da addu'o'in ƴaƴansa ƙanana da aka zalunce su, da addu'o'in mahaifiyarsa, da addu'ar shi kansa lokacin da yake cikin hayyacinsa, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan addu'ar. Yau Allah ya bankaɗo abun, aka zo aka samu wannan matsala. Wa ya sani? Shi yasa wani mawaƙi yake cewa idza ma zalimu stahsana zulma madhhaban walajja utuwan fi qabih iktisabihi, ya ce fakilhu ila sarfil layali fa innaha satubdi lahu ma lam yakun fi hisabihi. Wa kam qad ra'ayna zaliman mutamarridan yara najma tihan tahta zulli rikabihi, fa amma qalilin fa huwa fi ghafalatihi anakhat suruf alhadithati bibabihi, fa asbaha la mala wala jaha yurtaja wala hasanatun yaltaqi ko yultaqa ko yaltaqi fi hisabihi. Yana faɗa kan cewa idan azzalumi ya ainihin wato yi zalunci kuma ya kai makura wajen zaluncin, ya ce ka bar shi da yau da gobe, wallahi yau da gobe sai ta koya masa hankali.
To wannan shine fa kwatankwacin yau da goben. Ba a je ko ina ba, gashi al'amari ya bayyana cewa an ci mutuncin wannan mata, kuma ta ɗauki mataki na kai kuka gurin Allah da ita da ‘'ya'yanta, ta kuma ɗauki mataki na kai kuka inda za a bayyana wannan al'amari, gashi kuma an bayyana, kuma duniya ta ji abin da ke faruwa. Ko ina yanzu maganar da ake kenan, an zalunce su, an ci mutuncinsu, an yi kaza, an yi kaza. Sannan tsokaci na ƙarshe a gurguje, dama ba wani abu za mu ce ba, muna da saƙo da za mu sake akan wannan, shine irin yadda manyanmu ya kamata su dinga tsayawa ƙanananmu. Allah ya saka wa Honorable Ali Isa JC, wanda ina da labari ta hanya mai ƙarfi, har ma na ga hotonansa da ainihin wato shugaban hafsan hafsoshi na sojojin ƙasar nan, cewa tunda wannan mutumin ɗan Gombe ne, kuma ɗan Gombe ma ɗan constituency shi Ali Isa JC, da haka ya je ya bi sawu, wanda a nan take aka ba da wannan mutum a je a nema mar lafiya, tunda ɗan yankinsa ne, kuma yana daga cikin mutanen da ake ainihin wato yana daga cikin mutanen da suke ɗan ƴan yankinsu. To kaga wannan ko ba komai wani abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, manyan mu su dinga tsaya mana idan suka ji wani abu ya taso na ana zaluntar mu ko kuma an zalunce mu. To wannan yana da matuƙar muhimmanci. Muna addu'a Allah ya saka duk wanda suka shiga cikin wannan case ɗin. Sannan duka saƙonninmu na haƙiƙa zai fito ne yayin da bincike ya tabbatar cewa lallai abin da wannan mata ta faɗa dangane da wannan miji nata an aikata shi kuma an yi musu ba daidai ba. To a nan ne za mu fito da haƙiƙanin saƙonni, amma dai mu sani cewa ainihin wato mutane su bi a hankali. Sannan zan ja hankali ga matasa, domin na ga wasu sun fara fitowa suna cewa duk wanda ya sake musu maganar shiga soja sai sun ci kaza kazan shi, sai sun yi waye, daga yanzu su ba ruwansu da harkar shiga soja, wane ne. To wallahi ku sani, wannan ikirarin da kuke yi ba ikirari ne mai kyau ba. Dama a wannan harkar mu al'ummar arewa wato mun yi baya. Yanzu idan da za ka je ka binciki manya-manyan hafsoshin sojoji na ƙasar nan, wallahi za ka samu ba 'yan arewa ba ne, ba mutanenmu ba ne. Kuma ba wai iya sojan ƙasa ko sojan sama ko sojan ruwa ba, a'a, in ka je gidan custom haka za ka samu, in ka je gidan immigration haka za ka samu, civil defense haka za ka samu, 'yan sanda haka za ka samu. Duk abin da ya shafi harkar security, al'ummar mu tana ƙara baya da wannan abun. Wallahi tallahi wannan abun ba alheri ba ne, sharri. Muna jan hankalin matasa ku shiga. Ba duk abin da ya faru akan wane ne dole sai ya faru akan ka ba. Akwai yiwuwar ta iya yiwuwa kai ta hannunka Allah ya kawo al'umma sauƙi, ta hannunka Allah ya sa a daƙile irin wannan nau'ukan zaluncin da ake wa mutane. Idan ka ce ba za ka shiga ba, domin ita rayuwa gaibu ce. Duk wani wanda kaga ya zama wani a ƙasar nan bai taɓa tsammanin zai zama wannan ba. Ranar da mahaifiyarsa ta haife shi ba ta taɓa tsammanin cewa gwamna ne ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ko shugaban sojojin sama ko na ƙasa ko na ruwa ko wani a makamancin haka ba. Kowa da ka gan shi nan gaibu ne, yana cikin tafiya ne sai Allah ya datar da shi ya zama abin da ya zama. To idan kuka ce ba za ku je ku shiga ba, to ta ya za a yi ku kawo gudunmawa wa al'ummarku akan abin da yake faruwa da ita na zaluntarta da ake yi? Ku gaya min ta wannan hanya ne. Saboda haka matasa ku ji tsoron Allah ku shiga, sannan manyan mu ku ji tsoron Allah ku dinga samarwa da matasan nan aiki. Duk abin da ya taso ka ji za a yi, ka kira constituency ka, wane turo mana sunan mutum biyu, turo mana sunan mutum uku, turo mana kaza, a tura don a samu wasu su shiga, don su samu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Yayin da wannan ya shiga cikin matsala, yau kuma ba ka da labarin wani wanda shi kuma yake cikin walwala akan wannan abu, yake cikin alheri, ya samu ci gaba, ya samu rayuwarsa ta inganta a cikin harkar. To dan mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku sun samu jarabawa, kada saura su ce su ba za su shiga ba saboda su wane sun shiga cikin damuwa. Wannan wata hanya ce kuma ta makirci da zai sa a ƙara daƙile mu a cikin wannan harka ta harkar security. Da haka muna jan hankalin matasa da ku shiga cikin waɗannan al'amura. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Tsokaci ne dama, kuma mu sani wallahi Allah Maɗaukakin sarki yana nan a madakata. Na rantse da Allah, duk wanda ya yi wa wani ba daidai ba, To ya jira, ko Allah bai bankaɗa abun a nan duniya ba, na rantse da Allah sai wannan bala'in ya tashi a lahira. Domin akwai yawma tubulas sara'ir, ranar tonan silili, yawma tatajallal haqa'iq, ranar da haƙiƙanin abubuwa za su bayyana, tankashifu dama'ir bayna yaday al-ha'ir wal mukabir. Haka malamai suka ce. Saboda haka mu ji tsoron wannan rana, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Allah ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron ranar da turja'una fihi ila Allah, za a maida ku zuwa ga Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a cika wa kowace rai abin da ta aikata. Allah ya ce wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunci kowa ba. Allah ya ce la zulmal yawma, yau babu zalunci. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulmal yau. Allah ya ce a yau ne za a cika wa kowace rai abin da ta aikata, a yau babu zalunci. To mu ji tsoron wannan rana. Ba wai tonan asirin duniya ne zai hana ka aikin banza ko cutar wani ba, a'a, ya zama tsoron kada Allah ya tsaye da kai a lahira shi zai hana ka. Wannan shine babban abin da ake buƙata ta da kai da ni da ma'aikata. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kiyaye mana imanin mu, ya tsare mana mutuncin mu, kuma a gwamnati da hukumomi da suka sa baki tun daga kan shi Ali Isa Jesi da sauran manya-manyan ƙasa da suka sa baki wajen ganin cewa an binciko me ke faruwa da wannan bawan Allah domin a yi hukunci, muna addu'a Allah ya saka musu, kuma Allah ya ba da ikon yin adalci cikin wannan al'amari. Waɗanda suke cikin ire-iren waɗannan matsaloli, wanda muka san su da wanda ba mu san su ba, wanda matsalolinsu sun kai wannan girma da wanda ba su kai ba, da wanda ma matsalolin sun fi waɗannan girma, muna addu'a subhanahu wata'ala ya bankaɗo asirin waɗannan mutane da wanda suka zalunce su, Allah kuma ya ɗauki mataki a kansu wajen ƙwata musu haƙƙinsu. Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa, ka kawo mana ci gaba mai albarka, ka kawo mana ɗaukaka da daraja a cikin addininmu da rayuwarmu da kuma al'amuranmu. Hadha huwa wa billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.